Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙudiri kashi na 21. Ta sake karkaɗe wannan tunanin amma ba ta yi nasara ba. Komai yana faruwa ne cikin sauri ta yadda kwanyarta ba za ta iya nazarin komai a lokaci guda ba. Za ta yi sallar magariba, bayan nan za ta samu zarafin tunani kafin lokacin tattaunawar tasu. Za ta ba shi kunne ta ji abin da zai faɗa mata. Kusan a tare suka iso gidan da motar Dr. Hadi, suka shiga gidan suka tsaya a harabar lokaci guda. Da nauyin zuciya Asiya ta fita don ba ta son haɗuwarta da Suhaima ko kaɗan, musamman ma yanzu da ta kasance ita kaɗai ce a wajen Dr. Hadi. Ba wai sun taɓa saɓani ba ne, kawai ƙaunar matar ce ba ta yi. Ta san ita ɗin ma ba son ta take ba, duk da ƙoƙarinta na nuna haka. Ilaiko da ƙofar gaba ta buɗe ba Suhaimar ta gani ba, Muhibba ta gani. Ta fito cikin sauri ta je ta rungume ta, zuciyarta ta yi ƙaldan ganinta. O, yaushe rabon da ganinta, tun fa bayan aurenta. Muhi, ashe zan sake ganin ki? Ƙwalla ta ci kowa Asiya idanu. Ji take kamar ta ga Dadata ko Mariya. Nan take ta jiras. Ko dai Mariya ce ta bayyana a gida. Ai ke baki da kirki, ko ma ki dan waigo gida sau ɗaya. Ta kalli Yusuf wanda ya gama musabiha da Hadi ta ce, ka samu amarya ka wani makale ta a gefenka, ka hana ta zuwa ƙauye. To yau na zo maka da tuhuma ne, kuma dole ka amsa. Yusuf ya yi murmushi. Ba dole na ba, a ce ta hannun dama amarya guda ta zo, ai dole na. Duka suka kyalkyale da dariya. Asiya ta kalle shi cikin mamaki. Ashe a wacce ranar siyan bakin yana sauraron su. Ta yi zaton bai damu da abin da abokanansa suke yi ba ne, ko kuma auren bai dame shi ba kamar yadda yake nuna ya dame shi yanzu. Bayan sun gaisa da Dr. Hadi sai ya ce, to ta hannun dama amarya, ni zan koma, tunda dai na danƙa ki a hannun mutanen gidan, na sauke nauyi. Ta yi dariya, gaskiya ka fita, na gode sosai, sai wata rana. Hadi ya kalle ta, sai wata rana kuma, ta yaya haka? Ina ‘yar malelan da aka kwaɗaita min? Muhibba ta sake fashewa da dariya. Gaskiya ‘yan Bauchi ƙauyawa ne, ɗan malela ake cewa ba ‘yar malela ba. Asiya ta shiga maganar. Haba Muhi, kina magana kamar wani ɗan malelan kayan gabas ne? Hadi ya ce ƙyale ta amarya, na ga alamar ta raina mutanen Bauchi ne, kuma gashi ‘yar Bauchin ce ita gaba da baya. Ba ta da wurin da ya wuce nan ɗin idan Kanawa suka koro ta. Muhibba ta ce duk da ni ‘yar Bauchi ce, babu abin da zai kawo ni nan idan ba dole ba. Hadi ya ce to tunda dole ya saka hakan, an ƙara zama ɗaya kenan. Gobe idan Allah ya kai mu zan dawo na ci ɗan malele na kenan. Tab, ai gobe da yamma ko ƙura ta ba za ka samu ba, na yi nisa. Ya kalli Asiya. Amarya, ban san mutanen garinku suna da rowa ba. Asiya ta yi dariya. A'a, ba mu da rowa. Bata san abin da za ta ce masa ba, don ga alama sun riga sun yi jayayya su ne tun a motarsa. To in dai haka ne, ya kamata na ci ɗan malele. Muhibba ta girgiza kanta tana dariya, bata sake cewa komai ba ta shige ciki. Asiya ma ta bi bayanta, Bature direban gidan ya bi bayansu da jibgegen buhun da ta zo da shi. Nan suka yi sallar magariba, Yusuf da Hadi kuma suka tafi masallaci. Ta san daga can Hadi zai wuce. Ina kika samu Dr. Hadi, Muhi? Asiya ta tambaya bayan sun idar da sallah. Don tun ganin su tare take ƙaiƙayin yi mata wannan tambayar. Wannan likita? A asibitin Sauƙi. Kin san ni so ɗaya na zo gidan nan. To ganin ne ba zan gane ba kawai sai na wuce can kai tsaye. To kuma da na je sai ban samu likita ba, wai sun ce yau ya ɗauki hutu. Ni kuwa na zauna jugum ina tunanin yadda zan yi. Shine sai ga wannan likitan, shi ma ya gane ni. Sai ya nemi da na ɗan jira shi a ofis ɗinsa ya gama ganin marasa lafiyan da ke jiransa. Kin san ni wajen hira, ban san lokacin da muka faɗa hira ba. Ke duk iya yi na wannan ya dama ni ya shanye. Bayan ya gama ne kuma ya kawo ni nan. Asiya ta yi murmushi. Da biki same shi ba da ya kenan? Tab, wa ya ga Muhi ta ɓace a Bauchi? Muhibba ta harare ta. Allah ya sawwaƙe. Ban ɓata a Kano ba sai na? Ke ma kin san na wuce haka. Ai ba alfahari ba, amma wallahi ina ga ko Maka na je ba zan ɓata ba, balle ƙaramin wuri irin Bauchi. To kin ga mu bar wannan, yanzu ki zo mu je ki gaida Umma, idan ya so sai mu dawo ki yi wanka, sannan sai ki ci abinci, sai mu sha hiran mu ko? Hakan suka yi. Bayan sun yi gaisuwar ne Muhibba ta warware mata kayan tsaraba da Dada ta haɗo mata. Sigarin kuka ne, daddawa, kuɓewa busasshiya, jarkar zuma ta ce a baiwa Yusuf, da kuma galan ɗin soyayyen man shanu wanda ta ce a bawa Umma. Ta kuma dafa mata zogale ta ce ta yi kwaɗo, wai wataƙila ba sa samun zogalen a Bauchi. Ƙwalla ne suka ciko idanunta, ta sa hannu ta share da sauri. Tana kewar mahaifiyarta, tana kuma tausaya mata. Ta san ba za ta iya zama da sukuni ba har sai ta turo an ga lafiyarta. Gashi ba waya ce da ita ba, sai dai ko idan Muhibba ta je ne suke gaisawa. To ita ma Muhin an sace wayar ta har sau biyu, shine ta haƙura bata ƙara siya ba. Amma tunda ta zo za ta siya ta aika wa dadar tata don su riƙa hira da junansu a duk lokacin da suka ga dama.
Ai da sai ka ce wata tsohuwa, in ji Muhi bayan sun zauna tana ƙoƙarin cin abinci. Naman da suka siyo ne haɗe da kuskus da faduka, ga ruwan sha da lemo masu sanyi. Kin ga abubuwan da ta lafto kuwa? Wasu abubuwan ma ni ƙin ɗauka ne. Asiya ta ɗan yi dariya. Muhi, baba fa? Ta ƙagara ta kasa daura zuciyarta sai da ta tambaya. Hakika a lokacin aurenta ya juya mata baya, ya kuma nuna rashin jin daɗinsa ƙarara na son riƙe ɗiyar titin da take shirin yi. Amma duk da haka ba za ta juya masa baya ba. Dan ba ita ta zaɓe shi a matsayin mahaifi ba, Allah ne ya zaɓa mata. Don haka ba ta da halin canza shi. Yana nan. Cikin murmushi dai ta bata amsar, amma muryarta bata ɓoye saƙonta ba na cewa baya cikin walwala. Ta fi kowa sanin halin babansu. A yanzu haka bai bar ƙuntata wa Dada ba akan laifukansu ita da Mari. Muhimmari ta bayyana kuwa? Ta tambaya zuciyarta a cikin bakinta. Allah ya sa an same ta. Ta san idan ta bayyana babu mamaki ta ziyarce ta. Allah ne kuma kaɗai ya san abin da zai faru idan hakan ta kasance. Muhibbat ta girgiza kanta. Babu dai wani sabon labari, bayan wanda na ji an ce wai an ganta a garin Jos. Asiya ta zaro ido. An ga Mari? Yaushe? Tana ina? Zuciyarta sai tsalle take fiye da kullum. Ta ji zumuɗin son ganin ‘yar uwar tata ko za ta dubi idanunta ta faɗa mata dalilin guduwar da ta yi. Wai a unguwar Gangare, wata mata mai suna Kande ta ce ta je wajenta cikin halin rashin lafiya, har ma ta yi jinyarta na kwana 2 saboda tausaya mata da ta yi. To daga bisani ne kuma Marin ta ɗauke mata wasu ‘yan kuɗaɗenta da ɗan kunnen gwal ɗin ‘yarta ta ɓace, daga nan har yau ba su sake jin ɗuriyarta ba. Wannan labari ya ƙara ba wa Asiya mamaki. Ta ce yaushe hakan ya faru? Yaushe kuka samu labarin? Yaya aka yi bata ji ba? Wannan karan Muhibba ce ta yi mata kallon mamaki. Kusan sati 3 da suka wuce. Ni ma a wajen Dada na ji, kuma ta ce mijinki ne ya faɗa musu bayan 'yan sandan garin sun tuntuɓe shi. Tare ma suka je da Gaudan a lokacin da suka faɗa. Yusuf ne ya faɗa musu? Mamaki ya kusan ɗaure harshenta a lokacin. Me wai? Yusuf ya je da Gauda? Yaushe? Kuma me yasa bai faɗa mata ba? Sati 3 da suka wuce. Ta tuna dai tana cikin tashin hankalin raba ta da Ama, amma me yasa bai faɗa mata ba? Shin Mari ba ‘yar uwarta ba ce? Ni ma bana gari da ya je da Gaudan. Har ma Dada take faɗa min cewa ya ba baba kuɗi masu yawa wai ya gyara zauren gidan da kuma ɗakinsa. Wallahi kuɗi masu yawa fa, ita ma Dadan bata san yawansu ba. Gashi ma har yanzu bai gyara ba. Ta gagara cire kaɗuwar da ta yi akan cewar Yusuf ya je da Gauda, kuma ya samu labari akan Mari, amma duk bai faɗa mata ba. Anya, ta san mijinta kuwa kamar yadda take tunanin ta sani? Ta nisa, ya dai ce za su yi magana. To ko wannan ɗin yana ɗaya daga cikin abin da za su tattauna. Za ta jira ta ji, ba za ta yi saurin yanke hukunci ba. Ke kin ga mu bar wannan magana. Yaya gidan aure? Muhibbat ta canza akalar hirar tasu. Ta ɗaga mata gira tare da murmushi. Ina labari? Na ga sai wani yawan dariya kike yi. Ta ɗan yi dariya. Kai Muhi, sharri zaki min? A hani kin san ba a ɓoye-ɓoye a cikin lamarina. Na lura tun haɗuwar mu bakinki ya ƙi rufuwa, sai yawan dariya kike kamar tsimma. Menene sirrin? Ke fa 'yar sa ido ce. Da gaske ne, a 'yan kwanakin nan babu abin da yake ɓata mata rai. Kuma komai ƙanƙantar lamari sai ta ji wani irin farin ciki ya mamaye ta. Komai ya ƙara mata kyau, komai ƙyalƙyali yake yi da ƙamshi. Muhibba ta miƙe tsaye. Baki ga sa ido ba tukunna, 'yan rainin hankali, miƙe tsaye. Asiya bata ankara ba ta ji Muhibbat ta ja ta sama, sannan ta shiga zagaya ta a hankali, idanunta ƙyam a ƙasa ƙasan jikinta. Ta daure dariya da take neman kuɓuce mata. Kin san ni 'yar aiken Dada ce, dole na zama jasusi, wato 'yar leƙen asiri. Na dai ga kin canza kuma kin ƙara kyau, amma wannan shafaffen cikin naki ne bana so. Wai me kike jira ne? Bai kamata ba, amma sai Asiya ta ji ta faɗa cikin tsananin ruɗani da jin kunya. Hakan ba zai rasa nasaba ba da yadda Yusuf ya nemi buƙatar su ciyar da alaƙarsu gaba. Kallon cikin idanunta ya ce, daga ni sai ke sai mahalicinmu. Da kyar ta karkaɗe wannan tunanin ta mayar da hankalinta kan Muhibbat. Zuciyarta na mata zugi. Idan ta sake Muhibbat ɗinnan ta gane tana cikin wani hali, to fa abin ba zai ƙare ba. Kamar yaya? Ban fa gane abin da kike nufi ba. Muhibbat ta harare ta. ‘Yan rainin hankali, to bari na miki gwari-gwari. Ya aka yi biki ciki ba har yanzu? Asiya ta gwalo idanu. Muhi, ba Allah ne yake bayarwa ba? Kin san dai ba a ruwa ake sha ba ko? Haka ne, amma kar ki ɓata lokaci fa. Dan yadda naga Umma na yi da Amatullah zai kyautu ta fara riƙe nata jikokin na jini. Zuciyar Asiya ta ɗan sosu kaɗan. Da gaske ne Umma na son ganin jikokinta. Kuma a halin da ake ciki babu babbar katangar da ke hana mata kai ga burinta da ya wuce Asiyar ita da sharaɗinta. Wataƙila da bata gindaya ba da hakan bata faru ba.
Ta shiga jin zuciyarta na tsere ta kasa zama a ƙirjinta. Shin da yanzu tana ɗauke da juna biyu kenan? Da yaya Umma za ta riƙa mata? A yanzu ma da babu komai a jikinta, bata rage ta da komai ba ta fagen ƙauna, don kuwa yadda take son ta koda da albarka. Ai sai dai kuma son ya ƙaru. Asiya ta yi dariya. To na ji, Allah ya kawo masu albarka. Amin, ko kefa. Idan ma kika tsaya wasa, za ki ga Dada da hayaƙin sassaƙen sawun giwa da na ararraɓi da duk wata kwamacala. Kuma ni zan rako ta, ta dinga danna miki har sai kin faɗi kuɗin farinki, ehe. Asiya ta zauna tana dariya. Ita ma kanta ta tuno lokacin da yayarta Asabe ta ɗan samu jinkirin samun juna biyu a gidan mijinta na fari. Ta tuno yadda Dada ta ɗaga hankalinta, musamman ta je har Sare Gudu, ƙauyen da take aure, ta nemi izinin mijinta ta ɗauko ta. Babu haɗin da bata narka mata ba, kama daga hayaƙin mayu zuwa kan na sheɗanu da su ƙaiƙayi koma kan masheƙiya da dai sauran abubuwa da bata san sunansu ba. A ciki har da masu kalar kashin ɓera, duk kuma akan dalilin ta kai watanni 8 bata samu ciki ba. To ta tabbata ita ɗin ma hakan ce za ta kasance. Dada za ta zo ta ɗauke ta, ta mayar da ita ta riƙa danna mata waɗannan abubuwan. Wai, ba za ta iya wannan ba gaskiya. Tsikar jikinta ta shiga tashi, ba da ita ba, wai gaɗa a hurumi. Ni kama wai babu wanda zai yi motsi ne a cikin samarinki ya rage mana wannan bakin naki? Muhibba ta wulƙita idanu. Ke ma kin san ni ɗin fa sai a hankali, babu mai iyawa da ni. Gaskiya ne mutuniyar, babu ja, wai jaki ya mutu a jeji. Na fa san ke ɗin sai arɗo. Muhibba ta jagoran numfashi, fuskarta ta tsuke. Asiya ta gyara zamanta. Me ya faru Muhi? Na faɗi wani abin ne da ya ɓata miki rai? Muhibba ta girgiza kanta. A'a, kawai kin san fa har ya fito ya kawo goro a gidanmu, amma mahaifinsa baya so na. Hakan yasa suka masa auren da wata ‘yar uwarsa kimanin watanni 2 kenan. Amma ya ƙi amincewa. Yanzu haka ma ya bar gidan da suka ajiye masa matar ya koma gidan wani kawunsa. Subhanallahi. Asiya ta matsa kusa da ita, tana mai tsananin tausaya mata. Muhibbat ba sa'ar ta bace. Yawancin sa'anninta duk suna ɗaki. Ita kaɗai ce dai ta yi nauyin aure a cikinsu. Ban san abin da zan ce ba, na san kun yi nisa. Muhibbat ta sake nisawa. Ni dai na ce masa mu haƙura kawai. Idan ban yi aure ba, ba mutuwa zan yi ba. Sai me idan kowa ya yi aure ya bar ni? Ai ba kowa ba ce Allah ya ƙaddara mata yin aure a duniyan nan. Kar ki ce haka Muhi, lokaci ne bai yi ba. Ta ɗan saka fuskar zolaya, sannan ta ci gaba da cewa, da Sani Kwatamba ne da tuni kin fafo masa ‘ya'ya biyu. Muhibba ta tsakuri kunnuwanta, wai ma yarinyar nan kin raina ni, ni wata kaza ce da zan fafe ‘ya'ya? Wayyo Allah, zan kai ƙararki wajen likita fa, zan faɗa masa abin da kika min. Iye, su ‘yar gatan likita manya. To ni in dai ba karnukan nan zai sako min ba, ai ba zai hana ni in rankwashe ki ba. Suka yi dariya, Muhibba ta ƙara da cewa ni ban san irin abincin da kuke basu ba. Karnuka kamar maraƙin shanu? Ko dai allura yake ɗirka musu? Ita ma kanta Asiyan bata san irin abincin ba. Takan ga dai Lare ta buɗe gwangwani ta haɗa da farar shinkafa wasu lokutan. Wasu lokutan kuma musamman take dafa musu jan nama. To yanzu me ake ciki kenan Muhi? A bayyane yake Asiya tana tambaya ta ne game da aurenta. Ta san Muhibbat zai yi wuya ta amsa, amma kuma ya dace ta tambaye ta. Muhibbat ta kalli Asiya ta amsa, babu. Babu. Me kuka tsara ke da Arɗan? Babu, ta sake maimaitawa tare da faɗaɗa murmushinta. Babu amfanin aurensa, dan daga ni har shi babu wanda zai kasance cikin farin ciki. To don me za mu fara abin da ba zai yi ƙarko ba? Amma kin tattauna da shi akan haka? Muhibba ta ɗan yi dariya. Me abin tattaunawa? Abu ne a bayyane. Iyayensa ba sa ƙaunata, ba zan taɓa burge su ba. A cewar su na waye da yawa, wai ba zai iya juya ni ba. Ki ji fa. Ta tsaya tana fari da idanunta tana dariyar takaici. Sai ka ce zan canza don na burge wasu. Ba za mu so ki canza ba Muhi. Ni dai addu'a kawai nake kan cewa Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Wa ya san abin da ya kare wanda zai faru idan na aure shi ɗin? Shi ya sa na mayar masa da goronsa, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Amin kawai Asiya ta iya furtawa. Muhibba ce ta fara zama a jerin wabin 'ya'yan da mahaifanta suka yi ta yi daga ita sai ƙaninta Alfa. Dole ne a ce sun ɗora burin ganin aurenta kafin su mutu, don kuwa da tsufansu suka haife ta. Akwai masu zargin cewa sun sangarta ta ne, shi yasa take yadda ta ga dama, shi yasa ta ƙi yin aure. Amma kamar yadda su Asiya suka sani ne, lokaci ne bai yi ba, kuma abokin zamanta ne Allah bai bayyana shi ba. Kar ki damu, Allah ya miki tanadin miji wanda ya fi Arɗo. Bari ya fito sai mu tare mu masa rubdugu, mu ji dalilin da ya ƙi fitowa har sai da ya wahalar da mu. Muhibba ta yi ɗan dariya. Ke ni fa hankali na a kwance yake, ban damu ba.
Idan ya fito ne kawai dai zai sha shagwaɓa da soyayya sai ya gode wa Allah. Ta gyara zamanta ta ci gaba da cewa, Minde, ki ƙara gode wa Allah da irin baiwar da ya miki. Na san haka nasaba ne da irin haƙurinki da kuma biyayya ga iyaye. Wallahi hankalin Dada ya kwanta sosai. Mu kanmu na gefen ki hankalinmu ya kwanta don ganin irin mijin da Allah ya baki, ɗaya ne a cikin miliyoyi. Don haka ke ma ki kwantar da naki. Zancen mari kuwa an saka malamai suna addu'a kuma ana kan yi. Ta nisa sosai. Idan tana son ta riƙe Yusuf, wanda kuma hakan take so, to tilas ne ta sadaukar da zuciyarta, ta cire kunya kuma ta riƙe Allah, sannan ta miƙa masa kanta ba tare da wata fargaba ba. Wannan ƙwaƙwalwarta ce take faɗa mata, zuciyarta kuma tana kaucewa. Soyayya babban tarko ce mai sarƙaƙiya wadda ke da wahalar warwara, sai dai a shirye take ta faɗa duk wani irin tarko in dai a dalilin mijinta ne. Larai ta leƙo, anti, mai gida ya dawo daga masallaci. Asiya ta duba agogo, ƙarfe 8:05. Lokacin da ya saba dawowa kenan bayan ya idar da sallah a masallaci ya yi zikirinsa idan har ba asibiti yake ba. Ta miƙe cikin sauri. Muhibba, bari na kai masa abinci, yanzu zan dawo. Muhibba ta gwalo idanu. Ina za ki je? Asiya bata kalle ta ba. Yanzu fa suka yi maganar abincin mijin nata. Dan Allah ki ƙyale ni na kai masa, kada ya yi ta jira na. A haka za ki je? Asiya ta kalli kanta. Me aibin hakan? Ɗazu fa Yusuf sai da ya mata kallo na musamman har ta ji daɗi a zuciyarta. Muhibbat ta dafe kanta ta kalli sama. O ni Muhibbat, ki ce likita yana fama da ke. Ta harare ta. Ashe aiki na bai yi ba sam tunda biki ɗauki huɗu bata ba. Ai shiga ban ɗaki zaki ki fesa wanka yarinya, kuma ki canza kaya dole. Don haka ba zan bari ki fita ba, shiga ban ɗaki kawai. Allah sarki Muhibbat. Tana ta ƙoƙarin gyara auren wasu, gashi kuma har yanzu Allah bai kawo nata ba. To Allah ya kawo nagari. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.